Bariki da Kuɗi, kashi na 16. Inna Talatu ko kuka take kamar za ta mutu saboda azaba. Babu alamun tausaya a tattare da shi. Ya fi ƙarfin awa 2 a kanta kafin ya sauka. Wanka ya kanna ya bar bedroom ɗin ba tare da ya bi ta kanta ba. Bedroom ɗinsa ya shiga tare da saka kaya, ya ɗauki key ɗin motar sai ya fita daga gidan tare da rufe ƙofar falo da key, daman ba gateman a gidan. Inna Talatu kuwa ta fi awa 1 a haka kafin ta rarrafa ta shiga bathroom. Da ƙyar ta iya gane yadda ake amfani da komi. Ta yi wanka ta gasa jikinta kannan ta fito falo, ta je ta jawo jakar kayan ta saka wata riga. Muguwar yunwa take ji, neman abinci ta fara yi, bata samu komai ba sai a firij. Cake ne da lemun juice ta sha kannan ta kwanta tana jiran fitowar Tahir saboda bata ji fitarsa ba. Nan bacci ya yi awon gaba da ita. Tahir bai dawo ba sai ƙarfe 2 na dare. A buge ya shigo sai tangaɗi yake, ya sha giya ya bugu sosai. Kan kujera ya ganta kwance, zara kayan jikinsa kawai ya afka mata. Inna Talatu ko banda kuka da kai masa duka babu abin da take, tun tana iya kai har jikinta ya sanyi. Numfashinta ya fara ɗaukewa amma bai rabu da ita ba. Sumanta biyu tana farfaɗowa amma still yana kan caccakarta, sai da ya gaji don kansa kannan ya sauka gefe ya kwanta, barci ya kwashe sa. Inna Talatu kuwa kamar ta mutu haka take ji, gaba ɗaya ko motsi ba ta iya yi yanda ya kamata. Tana nan kwance har bacci ya sace ta. Tahir kuwa ƙarfe 11 na safe ya farka, ko kallon inda take bai ba, ya shiga bedroom ɗinsa, wanka ya kannan ya shirya cikin ƙananan kaya, ruwan sanyi ya ɗauka a firij kannan ya shiga room ɗinta. Bata farka ba, ruwan sanyin ya zuba mata, a firgice ta buɗe idonta tana kallon sa. Wata dariyar mugunta ya kannan ya ce, "Ke maza tashi ki shiga kicin ki haɗa min abin da zan ci, yunwa nake ji." Hawaye ne suka cika mata ido, ta ce, "Yanzu Tahir, duk soyayya da kake nuna min ashe haka zaka wulaƙanta ni daren farko? Ba wata soyayya, ba kulawa komi. Jiyan da ka ragargaza ni, saboda Allah ko budurwa kai haka wallahi ba za ta gani ba. Idan haka zaka ci gaba da yin wallahi sai dai ka sake ni." "Dakata, rufe min bakinki, idan kika kuma wata magana soyayya a nan sai na ɓarar da ke. Banda ke jaka ce jahila, ina ni ina ke da yake kwaɗayi kawai da son kuɗi su ne a gabanki, baki tunanin na fi ƙarfinki ba. To bari ki ji in gaya miki, ba zan sake ki ba. Idan kin ga ƙafarki ta fita a gidan nan to gawar ki ce." Tahir ya faɗa yana zare mata ido. Wani maciji ne ta gani ya fito cikin kunnensa zuwa wuyansa kannan ya koma. Wasu yawu ta haɗiye, bata san lokacin da ta saki fitsari ba. Dariya ya kannan ya ce, "Yanzu kin fahimci wa kike aure ko sakarya?" Cikin tsoro ta ɗaga mai kai saboda ba za ta iya magana ba. Juyawa ya fita ya ce, "Mintuna 10 na barki, ki fito falon nan ina jiran ki." Da rarrafe ta shiga bathroom, ruwan zafi ta shiga, sai kuka take kamar ƙaramar yarinya. Sai da ta ji dama dama kannan ta yi wanka ta fito, riga kawai ta zura. Ta fito falo tana raba ƙafafu kamar 'yar kaciya. O su Inna Talatu an sha daɗi zan ce ko an sha wuya. Zaune ta tarar da shi ya ce, "Mu je kicin." Yana gaba tana bayansa har suka shiga ciki, ya kunna mata gas ya gwada mata yadda ake amfani da komi kannan ya ce, "Idan kika yi wasa gobara za ta cinye ki, babu abin da ya dame ni." Kannan ya juya zai fita. Kannan ta ce, "Me zan girka mana ne?" Ya ce, "Duka abin da kika gani a kicin, sakarya." Ya fita. Doya ta soya mai da ƙwai, ta dafa ruwan shayi kannan ta haɗa komai ta kawo mai. Sai da ya cika cikinsa kannan ya ce, "Zuwa ƙarfe 5 ki girkin dare." Ta ce, "To." Ya ɗauki key ɗin motar sai ya fita tare da rufe cikin gidan. Kwanciya ta yi a wurin ta yi kuka har kanta ya fara ciwo, ga jiri yana kwasarta. Dole ta je kicin ta kwashe sauran doyar ta ci kannan ta fito bathroom ta koma tare da shiga ruwan zafi ta kasa jikinta. Kwanciya ta yi sai barcin wahala ya ɗauke ta. Ɓangaren Hajara ko ita da Laure ɗaki ɗaya ta ware mata ta zauna kafin su fara fita zaga gari. Yau da safe bayan kammala breakfast Alhaji Ado ya zo gidan, ɗaukan su yayi suka fita yawo, ba su dawo ba sai yamma. Ya musu uwar siyayya, har babbar waya ya siyan ma Laure. Bayan sun dawo suna a zaune a falo, Laure ta ce, "Ƙawata, wai ina ciyaman ne? Tun zuwa na ban gansa ba." Hajara ta ce, "Kin ga manta ne ban sanar da ke ba, ciyaman ya sake ni. Wannan gidan ba nasa ba ne, nawa ne. Alhaji Ado ne ya mallaka min shi. Zaman idda nake, ina kammala za a ɗaura mana aure da Alhaji Ado. Ina fatan yanzu kin fahimta." Laure ta ce, "Sosai kuwa, gashi kina lokacin ki. Jifa Alhajin nan ya fi ciyaman komi. Allah ya bani damar ki ƙawata." Nan suka ci gaba da hira. Laure ta buɗe Facebook tana kallo, ta ci karo da wani bidiyo na yan suna caccakar juna, gaba ɗaya abin ya tafi da imaninta.
Hajara na ta mata magana ta ji shiru. Leƙa wayar ta ita ma, ganin abin da Laure ke kallo ba ƙaramar tayar mata da sha'awa yayi ba. Bata san lokacin da ta cafki breast ɗin Laure ba tana matsawa. Nishi Laure ta saki tana banƙaro mata ƙirji. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu, shafar juna suke cikin wannan yanayin mai wuyar fassaruwa. Hajara ta kamo nonuwan Laure sai tsotso take yi. Nan suka baje falo suna caccakar juna, gaba ɗaya babu abin da kake ji sai nishinsu da ihunsu sun cika falo. Sai da suka biya wa juna buƙata sannan suka baje suna mayar da numfashi. Hajara ta ce, "Wai haka dama yake da daɗi?" Laure ce, "Kai, gaskiya abin nan akwai daɗi. Dan ni da zan samu wacce za ta dinga biya na mu ci juna, wallahi da ba zan ƙara barin a zira min banana ba." Hajara ta ce, "Idan kin yadda zan dinga biyan ki duk wata 200,000." Laure ta ce, "Ƙawata, gaskiya sun yi kaɗan. Duk yawon barikinki da kuɗinki da zan samu, ga Alhaji guda ɗaya ya baki sun haura haka." Hajara ta ce, "Na ji, zan biya 500,000, amma fa kar ki yadda ki min kishiya, iya ni kaɗai za ki riƙa ci idan kin yadda." Laure ta ce, "Na yadda, amma idan na samu Alhaji fa zan buɗe mai ƙafa ya bani kuɗi, saboda kin ga aure zaki, dole ki baiwa mijinki ya sha daɗi." Hajara ta ce, "Haka ne, na yadda." Tare suka yi wanka, Hajara ta dawo bedroom ɗin Laure suna kallon videos ɗin lesbian. Allah ya shirya. Ɓangaren Amar kuwa, da safe suna zaune a falo. Yau Haidar ya fita ofis saboda ganawa da wasu manyan baƙi. Najib ma yana da meeting, bai shigo ba sai zuwa yamma. Ganin shiru ya yawa, Samha ta tura Aman suka fita tana zagaya gida da shi. Sun jima kafin ta tura su suka koma ciki, sai ga Hajiya Sara ta fito. Sai wani shan ƙamshi take. Kallo ɗaya Samha ta yi mata ta kawar da kai. Sara kuwa murmushi ta yi, a zatanta ƙwallon da boka ya bata shine ya hana Samha ta kasa kallonta, ta kasa yi mata magana. Wata dariya ta yi kannan ta ce, "A haka dai mutum zai ƙare ba lada ba la'ada. Don wannan sakaran da a ce zai samu lafiya to ba za ki amfana da shi ba. Gidan ubanki za ki koma idan kina da shi," ta faɗa tana dariya ta bar wurin. Samha kuwa zuciya ta kawo mata waya kamar ta je ta yi mata dukan tsiya, amma maganar Momi ta hana ta aiwatar da komi. A fili ta furta, "Idan ma ya samu lafiya saki na yi, sai fatan kawai Allah ya bashi lafiya, ke kuma Allah ya gwada miki mummunan ƙarshe da zaki yi." Amar kuwa lumshe ido ya kannan ya buɗe baki ya ce, "Insha Allahu haka ma ba za ta faru ba." Zara ido Samha ta yi kannan ta kalle shi da kyau ta ce, "A Amar, kai ne kai magana ko dai kunnuwana ne ba gaskiya ba ne?" Murmushi ya ce, "Gaskiya kunnenki ya ji, Sam." Daɗi ya kama Samha, bata san lokacin da ta rungume sa ba. Tana hawaye ta ce, "Allah na gode maka yadda ka baiwa wannan bawan naka lafiyar magana. Ya Rabbi ka bashi lafiyar sauran ciwon da ya rage masa a jiki." Amin, ya amsa mata kannan ce, "Sam, bayan ke bana buƙatar kowa ya san ina magana yanzu, please." Ta ce, "Na yi ma alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Amma dai za ka ci gaba da yin magana ko?" Ɗaga mata gira ya alamar eh. Murmushi ta ya ce, "Saukan min a saman jikina haka nan." Kunya ta kama Samha don har ta manta akan jikinsa take. Falo suka shiga, ya ce, "Mu je bedroom ki bani hakkina, kin ga ina son abin fa," ya faɗi yana kallon dick ɗinsa da ta miƙe tun lokacin da breast ɗin Samha ya sauka kan ƙirjin shi. Numfashinta na sauka cikin kunnensa. Ba ta yi magana ba suka shiga ciki, ta rage musu haske. Kannan ta haura samansa bayan ta janye rigar jikinta. Sai da Samha ta gama rikita shi kannan ta hau kansa ta tura mai breast a baki ya fara sha. Awar su biyu suna shagali kannan ta yi mai wanka, kannan ta shirya shi cikin kayan hutawa, ta saka riga da wando, ta yi fakin suman kanta, ta feshe jikinsu da turaruka, kannan ta tura su zuwa falo. Kan doguwar kujera ta sauke shi, ita ma ta shige jikinsa suna kallon TV. Bangaren Sumayya kuwa ta isa lafiya, sai dai Sumayya bata samu ganin malam ba sai dare. Bayan sun gaisa ta gaya mai abin da yake tafe da ita. Karɓar rigar Amar yayi. Kannan ya ce ta je cikin gida, zuwa gobe zai kammala komai, haɗa mata magani ta kai masa. Bangaren Hajiya Sara kuwa tana zaune falo sai ga kiran waya ya shigo. Ta duba, baƙuwar namba ce, kamar ba za ta ɗauka ba sai da kiran ya kusan katsewa kannan ta ɗauka. Muryar da ta ne sai da ta sa ta sakin wayar, jikinta na rawa ta miƙe tsaye tana ja da baya kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Kiran waya aka sake, wannan lokacin dakewa ta yi kannan ta ɗauka. Dariya aka saka mata kannan mai kiran ya fara magana. "Saratu kenan. A tunaninki kin aika na lahira ko yaya? To ina nan duniya ban mutu ba, kuma ki jira dawowata. Wallahi tunda har kika yaudare ni kika ci amanata, to idan na dawo gaba ɗaya duniya sai ta ji abin da kika aikata.
Ina nan da ƙarin mummunan labari a gare ki, sai dai zuwa lokacin zan sanar da ke. Ya katse kiran. Hajiya Sara kuwa gumi ke tsatsafo mata ko ta ko ina, jikinta rawa kawai yake saboda da ƙyar ta ja ƙafarta ta zauna kan kujera, ƙirjinta na dukan uku uku. Kasa daurewa ta yi, ta yi bedroom ta shiga. Key ɗin motar ta ta ɗauka kannan ta bar gidan. Kai tsaye gidan boka ta nufa. Da zuwanta za ta fara magana boka ya dakatar da ita. Kin ga, na ga komai, duk laifinki ne, saboda haka dole mu canza shiri. Wannan lokacin kuskure ɗaya idan kika aikata, babu abin da zan ƙara miki. Yanzu nan tashi, ga ruwa nan cikin tulu, ki wanka da su, ki je ki nemo kare wanda ya gawurta, ki dafa mai wannan naman, ki zuba mai wannan garin maganin. Ƙarfe 2 na dare ki wanka da ruwan jinin nan ki fito, karen nan zai sadu da ke har tsawon kwana 3. Ranar na kwana ukun yana gama saduwa da ke, ki caka mai wannan wuƙar har sai ya mutu, ki yanko al'aurarsa ki kawo min. Karɓa ta yi tare da mayar da kayan jikinta, ta yi mai godiya ta fita. Ɓangaren Amar kuwa a hankali yake jin ƙarfin jikinsa amma baya iya motsa. Daddy ne ya shigo part ɗinsa, fuskarsa babu alamar walwala.
Haidar ne ya amsa sallamar da ya. Samha kuwa tashi ta za ta shige bedroom, ya dakatar da ita ce, "Mai sunan mama, dawo, magana nake son yi da ke." Dawowa ta yi kannan ta zauna ba tare da ta yi magana ba. Kallon Haidar ya yi ya ce, "Jiya kafin ku je hospital, ina ka tafi da Amal?" Haidar ya ɗan zara idanu kafin ya ce, "Wurin cin abinci muka shiga, daga nan muka wuce hospital muka dawo gida, babu inda muka je." Daddy ya ce, "Kaga Haidar, idan na ƙara maimaita tambayar nan sai na kafa maka mari. Me yasa an ni ina tambayan ka kana gaya min ƙarya?" Ita ma Samha idanu ta zuba musu tana kallon ikon Allah, saboda Amal bai gaya mata sun je ko ina ba. Haidar akwai zuciya ce, "Kaga Daddy, na fita yawo da ɗan uwana, shine har wata munafuka za ta saka min ido ta gaya maka ƙarya, ka zo ka saka ni a gaba kana tambaya ta."